Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Har kwana-kwanan nan, 'yan shekarun nan da ba su daɗe ba, an dinga kai farmaki ga masu kai ziyara ga Imam Hussein alaihi salam. A lokacin Saddam, yadda ake farautar dabbobi a kwanta cikin sunkurun daji, mutum ya wuce a harbi, haka suke. Bayan can baya an yi wanda suke kai ziyara din ana daddatse masa hannaye da ƙafafu. To har inda muke yau, tana canza salo, wani lokaci kuma ta koma irin salanta na farko, wato gabar ta sosai, a fito a yaƙi iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wani lokaci kuma ta hanyar propaganda, wannan yanzu shi yafi yawa, ta hanyar propaganda a ɗauke hankalin mutane, a ce ai gashi, ai gashi, ai gashi da sauransu, ai ta maganganu a masallatai da wuraren tarukan jama'a, duk dai saboda a ɗauke mutane hankali daga gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To kamar da muka ce, Larabawa ƙabilu ne daban-daban, kuma su Banu Hashim su Allah ya ɗaukaka, ya ba su annabta, ya ba su kula da ɗakinsa, ya ba su kula da jama'a, kuma wannan ya tsone ido musamman ga sauran ƙabilu, amma wanda suka fi nuna ƙiyayya da gaba su ne Banu Umayya. Su kan Banu Umayya lalle sun yi abin da suke, duk da yake daga baya an samu waɗansu daga Banu Abbas, jikokin Abdullahi bin Abbas, wanda shi ɗan gida ne, amma an samu jikokinsa su ma sun yunƙuro, duk da yake da kishi suka yunƙuro na su kawar da Banu Umayya da sunan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, amma da suka samu binnan ragama a hannunsu, sai suka juya suka yi irin abin da Banu Umayya suka yi ma Ahlul Baiti alaihi salam. Wannan abun ya yi tsanani ba kaɗan ba. In Allah ta'ala ya ara mana lokaci, za mu ji irin waɗannan wato ainihin abubuwa da Ahlul Bait suka fuskanta tun da dai aka kawar da Imam Hussein alaihi salam da jama'ansa. To tun daga nan sai aka zubar da mutuncin kowa da kimar kowa da darajar kowa, ana iya keta masa alfarma. Saboda haka sai 'ya'ya da jikoki ba su tsira ba. Kamar yadda na ce, ta fuskacin propaganda an zubar da mutuncin Ahlul Bait alaihi salam, wanda shi har yanzu wannan yana nan, shi ana ta propaganda din har yanzu. Babil hasil ma, kaman abin da muke jin labari daga su makiya, musamman Yahudu, sun ware kuɗi sun kuma kafa makaranta. Wannan makarantar tun 1950 da wani ba aka kafa ta a Tel Aviv, makarantar yaye limamai da masu da'awa. Limamai da masu da'awa. 'Yan makarantar su ne 'yan Mossad. Mossad, wato 'yan Mossad su ne 'yan leƙen asirin Isra'ila. Manya-manyan 'yan leƙen Isra'ila su ne suke zama limamai, su ne suke zama malamai, kuma sun samu daman shiga cikin al'ummar musulmi, musamman Gabas ta Tsakiya. A wasu ƙasashe su ne malamai a jami'o'in musulunci, a jami'o'in musulmi, kuma su ne suke ɗura irin wannan tunanin ga sauran al'ummar musulmi. Har kuma yanzu wannan tunanin, zan kawo abu ɗaya a matsayin misali, cewa irin wannan guba da suke ɗurawa al'ummar musulmi har yanzu tana nan tana yawo. Masalan, sun ɗauki aniya cewa sai sun zubar da ƙimar manzon Allah sallallahu alaihi wa a idanun duniya. Sun manta cewa Allah ta'ala ya riga ya yi doka, warfa'na laka dhikrak, an gama. Allah ta'ala ya riga ya yi doka, amma duk da haka tunda su shaidanu ne, ba za su bar shaidanci ba, ba kuma za su bar mai shaidan aiki ba. Shine suka samar da wayansu abin takaici har daga irin ƙasashen mu nan haka an ɗaɗɗebi wasu an aika su a irin wannan makarantu da su waɗannan suka zama su ne malamai, kuma sun kwaso irin wannan propaganda da irin wannan tunani na wato ainihin zubar da kima ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. Dai muna jin abin da ke ta gudana a cikin yau da gobe a cikin al'umma, a ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi kaza ko yana kaza ko wani mai kama da haka.
Masu danganta mu manzan Allah kwarkwata, masu danganta mu manzan Allah iyayensu ga inda suke, masu danganta mu manzan Allah shi kaza ne, shi kaza ne, duka suna da alaka da wannan makaranta kai tsaye ko a fakaici. Masu wanda suka rufe idanunsu ko ta halin kaka sai sun yaƙi mabiya Ahlul Baiti alaihi salam, suna ganin su a matsayin barazana da maƙiya. To duk suna cikin wanda suka yi wannan, suka samu wannan tarbiyya da wannan training. An lura ai mun kawo kwanan nan cewa wani ya ce, wani cikin malamansu ya ce, ina aya da ta ce a so manzan Allah? Ba aya cikin Alkur'ani wadda ta ce a so manzan Allah ƙarara. Haka ya ce shi tun da ya haddace Qur'ani, ya ce duk haddansa da Qur'ani bai ga inda Allah ya ce a so manzan Allah ba. Wato kaga son manzan Allah ba wajibi ba ne kenan. Kaga idan aka ga suna yin wani abu ko suna mai da manzan Allah kamar sauran mutane, to ba abun mamaki ba ne, ba za a yi mamakin hakan ba, saboda haka suke kallon ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kallon da suke masa kenan. Ya manta da ayan su suna hanya. Muna sa ran da izinin Allah gobe za a samu bambanci. Yanzu kam ana ta fama, amma insha Allah an ɗoro su a mota, yanzu haka suna hanya insha Allah, insha Allah. Ya manta da ayan da Allah ta'ala yake cewa قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها أحب إليكم من الله ورسوله. In kun fi son iyayenku da 'ya'yanku da matanku da ƙabilanku da kasuwancinku su suka fi soyuwa fiye da Allah. Ahabba shine amil din. Ahabba, kun fi son wayannan abubuwan fiye da Allah. Wa ahabba min rasulihi kenan ko? Yawwa, ahabba min rasuli. Kun fi son wayannan abubuwan tarkacen fiye da son Allah da son manzan Allah. Ashe da son Allah da son manzan Allah abu guda ne.
Salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
To kaga wannan aya ce karara da ta nuna haka. To sai kuma maganan shi ma da muka yi za mu maimaita cewa shi kuma wani ya ce a kawo masa aya ƙararrawar ta ce Ali shi ne wakilin manzan Allah ko khalifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alkur'ani sarihatan. Sai muka ce mishi to ai Allah ta'ala ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Allah ta'ala ya ce manzan Allah shine aula, mafificin mutane akan kawukansu, ma'ana manzan Allah ya fi kowa cancanta komai akan kawukansu. Wato ma'ana idan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi yana da wata buƙata, kai ma kana da irin wannan buƙata, to buƙatar manzan Allah ce gaba fiye da taka. Idan manzan Allah cikin barazana, kai ma kana cikin barazana, to barazanar manzan Allah ta fi ita, zaka wawaita da taka ka kare ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Aula bil mu'min min anfusihim, kuma shi yafi cancanta yayi komai a madadin kowa. Aula shi yafi cancanta ya zartar da komai a madadin kowa, shi Allah ya jibanta ma wannan. To sai ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu. Shikenan, yadda kai yadda da cewa manzo Allah ya fassara sallah, Allah ce aqimu salata, baka san wace sallah ce ba, amma ya ce raka'a huɗu za a yi da azhar, huɗu da la'asar, kuma ga kaifiyan karatun asirce, magaribi guda uku, biyu a bayyana, ɗaya a asirta, isha'i biyu a huɗu za a yi, ita ma biyu a bayyana, ɗaya biyu a asirta, asubahi biyu za a yi. Ya fassara maka Allah da ya ce a tsaida sallah, amma ya za a tsaida baka sani ba, shi ya fassara. To baka sani ba, manzo Allah da Allah ta'ala ce annabi wala bil mu'minina anfusihim, Ya ce kuma man kuntu maula, sai ya ce man kuntu maula fa hadha Aliyu maula. Saboda haka da hadisin manzon Allah ya fassara walicin Ali akan sauran al'umma, da kuma wannan dogaro da wannan aya ta Alkur'ani mai girma, da dogaro da wannan aya ta Alkur'ani mai girma. Saboda haka idan mutum ya ce to ai shi bai yarda da wannan fassara ba, ko bai yarda da wannan tawili ko wannan kaza da sauransu, mu ce to ya kamata ka aje ma Allah sallah shi, don baka san yadda ake ba sai da annabi ya bayyana maka, baka san yadda ake azumi ba sai da manzon Allah, baka san yadda ake zakka ba sai da manzon Allah ya bayani. Kuma a cikin jawabansa da hadisansa, dogaro da aya, ya fassara aya ga yadda ake yi. To wannan din ma tunda Allah ce annabi wala bil mu'minina min anfusihim, duk da ba su yarda da wacan innama waliyukumullahu wa rasuluhu alladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna zakata hum raki'un, dukkan malaman tafsirin duk duniyar nan sun haɗu akan cewa akan Amirul Mu'minin Ali ta sauka lokacin da yake sadaka da zobensa, kuma ishara ce akan shi ne wanda zai jibanci al'amarin mutane bayan manzon Allah bayan. To duk muƙaddara ba su yarda da wannan din ba, to bai yarda da hadisan da suka fassara sallah ba kenan, ko zakka ko kuma azumi. Saboda mene? Saboda manzo Allah ne ya fassara su bayan aya ta sauka ta yi ishara. To Banu Umayya, kamar da muka ce, sun daɗe suna propaganda, kuma sun sariyar da darajar manzon Allah yadda za a ga a sariyar da darajar iyalan gidansa, amma sariyar da darajar addinin ma. Wa mimma zakarahu sahibul aghani, akwai littafi ana cewa al-Aghani na Abul Farj al-Isfahani, katon littafi volumes da yawa, wanda ya ɗauko dukkan rayuwa ta halifofi da yadda aka yi rayu, hatta mai unguwa ya ɗauko tarihinsa da rayuwarsa da abinda ba maganan halifa ake ba, har mai unguwa, har yaron mai unguwa duk ya ɗauko ya yi bayanin yadda suka rayu a wancan lokacin. To sai ce akwai wani mutum sunan shi akramu rasulin rajul fi hajatihi am khalifatuhu fi ahlihi. Yana nuna cewa khalifanka a cikin iyalanka, wato idan za ka yi tafiya sai ka bar mu wani gidanka ya kula da iyalanka da komai naka, yana nan yana kula wasiƙa ko ya kawo wani sako a gida. To cikin biyan wanne ne fi muhimmanci? Wanda ka bar ma gidanka yana kula ko wanda ya zo da sako yanzu ya kawo maka, ya kawo a gidanka? Wanne ne fi muhimmanci? Wanda aka bar a gida ko? Yau to abin da yake so ce shine, tun da shi Hisham bin Abdul Malik shine khalifa, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan aike ne, aiko shi aka yi kawo sako. Wannan shine propagandan Banu Umayya. Saboda haka ba mamaki in sun sarye da darajar manzon Allah ko darajar Ahlul Bait ko darajar Amirul Mu'minin Ali. Ba yau suka fara ba. Gashi wani yana magana akan cewa Hisham dan Abdul Maliki ibn Marwan to ya fi daraja fiye da manzon Allah dan aiken Allah madaukakin sarki. Shine da yake faɗa yana cewa yu'arridu bi anna Hisham bin Abdul Malik khairun min an-nabi sallallahu alaihi wa alihi. Hisham dan Abdul Malik ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wal iyad billahi. Wannan da haka ya rayu, haka ya mutu, ya tafi da wannan tunanin, da duk wanda yake zagaye da shi, da malaman da suke zagaye da shi, kuma abin da suka rubuta a littafansu kenan, kuma abin da ya zo ma mutane kenan. Har wa yau ya ce wallahi la amirul mu'minina akramu ala Allah min anbiya'ihi alaihi wassalam. Wallahi, in ji Khalid al-Qasri, ya ce ya rantse da Allah, amirul mu'minina Hisham dan Abdul Malik to ya fi matsayi da kima a wurin Allah fiye da annabawa, fiye da annabawa. Ciki kawai bai ce banda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana yana son ne ya yi wannan magana akan manzan Allah, sai ya ce dukkan annabawa, sai ya haɗe. Wayannan su ne suka riƙe addini, su ne khalifofin da suke ganin su ne khalifofi na manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, kuma suke da haƙƙi akan addini. Haka kuma aka taho yau shekara kusan 1000 haka ake. Wannan mutum na son ƙarin bayani, yana iya koma cikin shi wannan Al'agani din, ko kuma Tahzibu Tarihi Dimashq, juz'i na 5, shafin 82. Wannan kenan. Akwai wani mutum Shi dai wannan Khalid bin Abdullahi Qasri ya tambayi Abdullahi bin Saifi, Hisham bin Abdul Malik ya tambaye shi, shi wannan Saifi din ya tambayi Hisham dan Abdul Malik ibn Marwan, ya ce masa: ya amiral mu'minin, a khalifatuka fi ahlika ahabba ilayka wa athara indaka am rasuluk? Khalifan da ka bari ya duba maka gidanka shine yafi a wurinka, ko dan aiken da ka aiko ya kawo wani sako ya koma? Sai Hisham ya ce: a na fi son khalifa na wanda na bar marikon gidana a cikin iyalaina. Sai ce: fa anta khalifatullahi fi ardihi wa khalqi, kai ne khalifan Allah a doron ƙasa akan bayinsa. Wa Muhammadun, Allahumma salli ala Rasulullahi ilaihim, kai ne khalifa aikace, kai ne khalifa. Shi ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama manzo ne zuwa ga mutane. Fa anta akramu ala Allah minhu, kafi shi kima da daraja a wurin Allah. Ba ku san suwaye Banu Umayya ba shi. Wayannan su suka kashe jikokin Annabi. Wayannan su suka, muna shimfiɗa ne akan cewa ya aka yi abin ya faru. Na'am, ba mu ɗauko abin daga farko tun daga Saƙifa ba, taron Saƙifa wanda ya haifar da wayannan. Wata shekara ta wuce mun ɗauko irin wannan bayanin mun yi, sai muka gara kuma ɗauki wannan salon yanzu. Sai ce ya fi shi. Wannan yana cikin Al-Akhbaru Tiwal, littafi ne, shafin 346. Har wa yau abinda aka rawaito daga Muawiya dan Abi Sufyan, wanda shine ya gaji gidan bayan wucewan daular Quraish din, a cikin wannan cewa Mudarrifu dan Mugira ibn Shu'ba, Mugira ibn Shu'ba abokin Muawiya ne, tare suke, imanin su iri ɗaya ne, aikin su kuma iri ɗaya. To sai shi Mutarrif dan Mugira din yace: na shiga wurin mahaifina, dakhaltu ma abi ala Muawiya, tare da babana mun je mun samu Muawiya, domin babana yakan yawan zuwa wajensa sannan ya dawo. Sannan sai yana in muka dawo gida sai ya riƙa cewa: kai, wannan mutum ina mamakin hankalinsa, ina mamaki akan al'amuransa. Wata rana da ya zo daidai magarib mun dawo, sai kasa cin abinci, shi Mugira kenan. Na gan shi cikin halin damuwa har wani ɗan lokaci, sai na ce mashi: baba, me yake faruwa ne? Tun ɗazu na ganka cikin damuwa, tun da muka dawo baka saki jiki ba. Sai ya ce: ya bunayya, ji'tu min inda akafarin nas, na zo wurin kafir kafir ɗin mutane, wato wanda ya fi kowa kafirci, wa akhbathahum, mafi munin su. Nace: me ya faru? Yace: abinda nace shine, nace ma Muawiya bayan mun keɓe daga ni sai shi, nace: to ka gani ka tsufa, shekarunka sun ja, ka yi adalci ko kaka, ka ɗan shimfiɗa alkhairi, kaga ka girma, ya kamata ka shimfiɗa alkhairin da za ka ƙarata ana ambatonka. Sannan waɗannan 'yan uwan naka daga Banu Hashim, dangin ka Banu Hashim, da ka duba su ka ɗan yi masu ɗan wani alkhairi na sadar da zumunta, saboda wallahi yau ɗin nan ba abin da kake shakku ko tsoro game da su, ba komai hannunsu, ba dukiya, ba mulki, ba komai, komai ka lalata shi, ka gama lalatawa. Ya ce to in kai wannan to zai ɗan farfaɗo da ƙimarka da ambatonka a cikin mutane. Sai Mu'awiya ya ce: ina, haihata haihata, sam sam sam, har abada. Ayi zikirin abqa baqa, wani ambato kuma za a yi mani bayan wannan? Wani ambato kuma? Malaka Abu Taimin fa'adala, dan uwan Banu Taim shine khalifa na farko Abubakar, daga kabilan Banu Taim, yayi mulki. Ka gani, mulki suke cewa, mulki suke faɗa. Wannan akwai abun dubawa a nan daidai wannan mahalli. Wato suna kallon Annabi mulki ya ƙwace masu, saboda haka dole su dawo da mulkin su ko ta halin kaka. Abin da ya kai ga aka shiga cikin halin kaka ne kai, in sun ɗauka mulki ne sun karɓa hannun ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ƴaƴan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, to su ma Banu Abbas sun amshe mulkin hannunsu. Su ma Banu Abbas wayansu sun zo sun karɓa mulkin a hannunsu. Haka mulkin ya ta faɗawa hannun mutane daban-daban, ya faɗa a hannun Magol, hannun Mamalik, hannun haka haka, har ya faɗa hannun mutanen Turkiya.
Suka samar da daular Usmaniya. Bayan sun samar da daular Usmaniya, ita kuma daular ta kasance na tsawon shekaru daidai muddar da Allah ya tsaga mata. Ita ma kuma ta zo ta rushe, Turawa suka zo suka maye gurbin. Haka in abinda manzon Allah ya yi magana ce ta mulki, to yanzu halifofin manzon Allah na yanzu su ne Turawa. Ban san ko kun gane wannan maganan ba. Tunda an ce halifa wani shine halifan annabi na farko, wannan na biyu, wannan na uku, wannan na huɗu. Wannan Banu Umayya suka karɓi halifofin manzon Allah, Banu Abbas suka karɓi halifofin manzon Allah, Mamaliku suka karɓi halifofin manzon Allah, Magul suka karɓi halifofin manzon Allah, Usmanawa suka karɓi halifofin manzon Allah. Aka karɓe hannun Tura, suka karɓe hannun Usmanawa, su kuma halifofin, wato halifofin manzon Allah da wannan ma'aunin na mulki. In magana ce ta mulki, yanzu su ma halifofin manzon Allah kenan. Saboda haka Turawan da suke ta mulkin mallaka a duniya sun zama halifofi su ma. Halifofin wa? Halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin ba haka yake ba, ba haka abin yake ba. Abin nan mulki ne da addini, ko addini ne da mulki. Addini wal mulku tau amani la yasluhu ahaduma biduna akhir, kamar yadda Amirul Mu'minin yake faɗa, da mulki da addini yan tagwaye ne, ba sa rabuwa, ɗaya bai iya yi ba tare da ɗaya ba. Addini ussun wal mulku harithun. Mulki shine asasi da tushe, abin nan kai, addini shine asasi da tushe, mulki kuma shi ke bashi kariya da yana gadinsa. Saboda ka taru suke tafiya, an lura, kuma haka manzo Allah ya tafi da su, ga addini ga mulki na bashi kariya. Fama lam yakul lahu ussun fama hadum, abinda duk bai da foundation ko asasi to zai rushe. Wama lam yakul lahu harisun fada'i'un, in kuma akwai shi amma bai da mai tsare shi, mai gadin sa, to zai tozarta, za a rasa wake da shi. Saboda ka sai aka waye gari mulki ya zama ba addini, saboda haka sai ya zama tushe ya rushe, ba kuma mai gadin sa. Wannan mantikin kenan. In sun ɗauka cewa manzo Allah mulki ya ƙwace masu, saboda haka sai ya ce Banu Taim sun yi mulki kuma suka yi adalci, ko ya adalci, ya yi abin da ya yi. Fama a da an halaka ta halaka zikiru, ko da ya bar duniya sai kuma aka daina ambatansa, shikenan baka ƙara jin sunan wani khalifa wani. Illa an ya kula ƙa'ilun Abubakar, sai dai ko mutum ya ce Abubakar kawai. Thumma malaka aku Adi, sai aku dan uwan Adiyawa shine Umar, shi kuma daga Banu Adi yake, ba Quraishi ba Adi, sai shi ma ya zo ya nasa mulkin. Wa shammara ashara sini, ya zage dantse, an lura ai shekara 10. Fama ada an halaka ta halaka zikiru, shi ma ko da ya tafi shikenan ambatansa ya tafi. Sai dai mutum ya ce illa an ya kula qa'ilu Umar, sai dai kawai mutum ya ce Umar, Umar kaza, Umar kaza, amma shikenan tasirinsa ya tafi. Wa inna ibn Abi Kabsha, amma dan Abu Kabsha, Abu Kabsha suna ma manzon Allah wannan wato ainihin laƙabi din. Ana magana cewa wani mutum ne daga Banu Khuza'a wanda ya saba da Quraysh, suka samu rashin jituwa da Qurayshawa. Qurayshawa na ƙoƙarin abauta ma gumaka, shi kuma ya ce ba za a bauta ma gumaka ba, shi ya ƙi bauta ma gumaka, sai suka samu saɓani. To tunda manzo Allah ya zo da addinin da ke kyamar gumaka, sai aka ce ɗansa ne, sai aka danganta shi da shi, shi ake ce ɗan Abu Kabsha. An lura ai wannan kenan. To sai ya ce amma ga ɗan Abu Kabsha ne, yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La yusahu bihi kulla yawmin khamsa marrat, kullun sai an yanka ihu sau biyar, ma'ana kiran sallah. Da wurin Mu'awiya ihu ne, kullun sai an yanka ihu da sunansa, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad.
A wurin Mu'awiya wannan ihu ne. Fa ayyu amalin yabqa, me zan yi yanzu dan wani abu ya wanzu? Kai ce ka bani wuri can. Wa ayyu zikirin ba da hadha yadumu la abalaka, yaushe ne za sunan wani zai wanzu alhali ga yadda ya zama? Wallahi illa dafanan dafanan.
Wallahi sai na rufe ambatansu, sai na rufe ambatan annabi da iyalan gidansa, sai na binne ambatansa. Wannan cikin Murujin Zahabi na Mas'udi, yana cikin Sharhu Ibn Abil Hadid na Linahajil Balaga, yana cikin Muwaffaqiyat na Zubair bin Bakar, yana cikin Muwaffaqiyat na Zubair ibn Bakar. In an koma za a ga wannan. Haka kuma aka rawaici Mu'awiya ibn Abi Sufyan ya ji mai kiran sallah daidai wani lokaci na fitowa, sai mai kiran sallah cewa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad.
Mai Mu'awiya ce lillahi abuka ya ibn Abdullahi, lalle kai dan babanka ne ya dan Abdullahi, ka cancanta ka kai, lalle kai dan babanka ne. Laqad kunta aliyal himma, himma ka ta girma, kana da himma. Wa ma radita li nafsika illa an yuqrana ismuka bismi rabbil alamin. Wato baka bar duniya ba sai da kasa aka gwama sunanka da sunan ubangijin talikai, inji Muawiya. Wato bai ɗauka kiran sallah addini ko ibada ba ne, bai ɗauka wahayi ne daga Allah ba ko umarnin Allah ne. Yana ganin cewa manzo Allah ne ya saka sunansa ana kiran sallah tare da sunansa. Wannan cikin sharhu Nahjul Balaga na Nahjul Balaga na Ibn Abdul Hadid al-Mu'tazili. Wannan kenan. Balazari ya rawaici hadisi a cikin littafinsa Ansabul Ashraf da sanadinsa, wato danganan hadisin Muhammad bin Maslama al-Ansari, annahu zukira qatalu Ka'ab bin Ashraf al-Yahudi. A majalisan Muawiya sai aka zanna ana taɗi ana tattaunawa, sai aka labarin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umurnin aje a kashe Ka'ab bin Ashraf, wanda yake cutar da manzo Allah, ba Yahudi ne mai cutar da manzo Allah, wanda aka naɗa wasu gungun mutane suka je suka shiga ta gidansa, aka same shi dai, aka dai kawo ƙarshen sa, aka kashe shi, shi Ka'ab din. To ana zaune ana tattaunawa a majalisan Muawiya, kuma a majalisan Muawiya din akwai Bayahudi zaune a wajen. Wa kana inda Muawiya, sai shi Bayahudin ya ce gudira da Ka'ab, an yaudari Ka'ab, yaudara shi aka kashe shi. Sai Muhammad bin Maslama ya ce ya Muawiya, atumsiku anhu wa qarna saba Rasulullahi ila gadri, yanzu kana jin mutumin nan abin da ya ce an yaudari Ka'ab aka kashe shi, yanzu kaga ya danganta ma manzon Allah yaudara kenan, don manzon Allah ya bayyana yadda za a yi, shi ya ce ku je ku yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a kawo ƙarshen sa. Yace malli bi Ka'ab, wa zai ne zai isan man daga Ka'ab, inji manzon Allah, wa zai hutar da ni daga sharrin sa? Wasu suka zaɓi suka ce mu, ya ce to ku je in kun yi kaza, a yi kaza, a yi kaza da sauransu. Sai shi wannan Bayahudi ya ce ai an yaudare shi. Sai Muhammadu bin Salama ce ah, kana ji yana cewa manzo Allah ya yaudara, ka ƙyale shi, me ya kamata a hukunta shi? Sai Muawiya ya ce ukhruj ana, kai tashi ka ba muri, tashi ka ba muri. Sai ya kori Bayahudi, ma'ana ya yarda da abin da aka yi. Wa talabu Muhammad bin Maslama falam yaqdir alayhi. Muhammad bin Maslama bayan mutumin ya fita sai ya bi shi, amma bai gan shi ba. Sai ya dawo, da ya dawo sai ya ce ma Muawiya wallahi la kallamtuka abadan, daga yau ban kartanka maka har abada. Wala qatalan Yahudi in qadartu alayhi, kuma duk da na samu dama na ga mutumin nan sai na kashe shi, saboda ya danganta manzon Allah yaudara, kai kuma ka yarda. A cikin Ansabul Ashraf. Haka kuma daga cikin sunna binnan Banu Umayya ta kiyayya da annabi da gidan annabi, Yaqub ya rawaci hadisi da Mas'udi da Ibn Abul Hadid, duk sun rawaci wannan daga ma'abuta tarihi da sira. Abdullahi bin Zubair, Abdullahi dan Zubair ba Umayya ne, lokacin da ya kwaci Makka ya naɗa kansa khalifa, to ya zauna ya juma'a 40 jere la yusalli fi halan nabi sallallahu alaihi wa alihi. In ya huɗu ba juma'a baya salati ga manzon Allah, baya salati ga iyalan manzon Allah, baya hadawa da iyalan manzon Sai ya salatin tsura. Nan ma cewa la yusalli fiha ala nabi sallallahu alaihi wasallam, kwata kwata baya yi ga annabi balle iyalan gidansa, bai masa salati. In aka tambaye shi sai ya ce la yamna'uni dhikruhu, abinda ya sa ka ji bana ambatansa, illa an tashmaha rijalun bi anafiha, da na ce Muhammad
Allahumma salli ala Muhammad.
Sai wasu tsirarun iyalansa su riƙa hura hanci, wasu ne 'ya'yansa, su ne jikokinsa, sai su riƙa hura hanci. Inna lahu uhaila baitin, yana da wasu tozartattun iyalai. Wala uhail tasgiri, uhail ahal, daga ahal ne ya yi tasgirinsa. Uhaila baitin, tozartattun iyalan gida, su in miyagu, yangiduna ru'usam inda zikiri, in an ambaci annabi sai su gyada kai, karkaɗa kai, wato su ne jikokinsa. Yace shi yasa abin nan juma'a 40 baya ambatan annabi balle mai salati, balle iyalan gidansa. Kuma khalifa, kana jin wannan in zai bada oda ko doka ko zai fassara aya ko hadisi, ya zai fassara ta? To shine addinin da ya iske mu ake ta yi, ko ba lura ba? Balazari har wayo ya rawaci wannan a cikin littafinsa Ansabul Ashraf, yana cewa daga Hisham dan Ammar ya ce an bani labari daga wani Bazubairi, wato jikan ɗaya daga cikin Zubairawa, an Zuhuri qal kana min azami ma ankara ala Abdullah bin Zubair tarkuhu dhikr Rasulullah fi khutbati. Daga cikin abin da yasa aka kyamaci Abdullah bin Zubair, mutane suka kyamace shi saboda ya daina ambatan manzan Allah da iyalan gidansa a cikin huɗubar Juma'a. Da aka yi masa magana sai ce inna lahu uhaila baiti su, yana da miyagun iyalan gida. Idan aka ambace shi istadalu wa madu'a na kan, sai kaga sun hura hanci suna daga wuya, wai su ne iyalan gida. Li zikrihi, saboda an ambace shi, saboda haka ya tattara su, ya tattara annabin da iyalan gidan duk ya aji. Tare da cewa kamar yadda mai littafin ke cewa Allah ta'ala ya sifanta manzon Allah da iyalan gidansa ya ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatahira. Amma shi kaga sai ce musu uhaila su'in. Sannan kuma ya tabbata bi tawatur, ma'ana wani an wani an wani zuwa ga manzon Allah, shine tawaturi ba yankewa. Manzon Allah ya ce udhakkirukum fi ahli baiti, udhakkirukum Allah fi ahli baiti, udhakkirukum Allah fi ahli baiti. Ina gama ku da Allah, ina tunatar da ku game da iyalan gidana, ina tunatar ku game da iyalan gidana. Fa inni tarikum fikum thaqalain, thaqalain ko thiqalain, thaqalain nawayaya, thiqalain zababu, wanda ka fasara. Kitaballahi wa itrati ahli baiti, littafin Allah da iyalan gidana, ƴaƴan ɗakina. To amma sai ce musu uhaila su miyagun iyalai. Wannan shine. Wa fi ma yakhussu Ibn Zubair a'lana an dhalika bi qawlihi sarahatan ibn Abbas. Wata rana Abdullah bin Abbas ya samu Abdullah bin Zubair suna magana da shi, sai Abdullah bin Zubair ya ce ma Abdullah bin Abbas, inni la aktumu bughdakum ala hadha albayt mundu 40 sana. Kai ni fa ina kiyayya da ku cikin zuciyata, ba ni ƙauna ku, wannan iyalan wannan gidan ba na ƙauna ku yau shekara 40. Ku gaya min wannan, yaushe za su gaya muku addini daga Ahlul Baiti? Yaushe za su gaya muku addinin gaskiya? Saboda suna ganin mulki annabi ya ƙwace, kuma sun dawo da mulkin su, mulki za su, addini kuma zai zama musu rumfa kawai, shikenan su shiga su faki a ciki, su murguɗa shi da suke so, su biya bukatarsu. To shine abin da ke faruwa. Wannan shine abin da yake faruwa. To wannan kenan a taƙaice ko a gurguji dangane da abin da ya shafi Banu Umayya da irin gabar da suka dasa, da yadda gabar ta yanzu suna gaba baki kirin da kai ka je ka shiga wuta ka kawo dama gaman gawayi kawai ka shiga ka ƙone saboda wani jan jan ɗan wuta, wani jan ɗan wuta. Manzo Allah ya ce man ajaba Muawiya da jama'ansa za su wurga shi wuta, ma'ana ɗan wuta ne, ɗan wuta ne. Amma har yanzu nan ana tsarkake su, ana nuna su ne mutanen ƙwarai, su ne kaza, su ne kaza da sauransu. Kuma radiyallahu anhu haka ake faɗa. To amma bari mu ji menene waɗanda ma ba musulmi ba suke faɗa akan addinin musulunci da manzan musulunci sallallahu alaihi wa alihi. Akwai wannan da suke ce ma Robert Kaplan, al-khabir al-ameriki bi shu'un al-alam al-thalith, masani akan yanayin zamantakewar duniya, duniya ta uku. Duniya ta uku ma'ana akwai duniya mai ci gaba, akwai duniya koma baya, akwai duniya matsakaiciya. To haka haka suka kasa duniya wayannan mutanen. Yace idza tanasayna al-kalimat falan nansa ra'i'atil ameriki Michael Hart. Ko mu mance abinda sauran kalmomin mutane, to ba za mu manta da Michael Hart ba a cikin littafinsa Al-Mi'atil Awa'il, Islamu number 3, lamba ta 3. Tare da cewa kuma shi Kirista ne kuma ba musulmi bane. Sai ce in ikhtiyari li Muhammadin, zaɓen da nema wannan bawa na Allah, la yati fil martabatil ula, na zaɓe shi in sa shi a martiba ta farko min qa'imata akthar ashkhasil alam ta'thiran, wanda yafi kowane mutum tasiri a duniya, fil bashariya, a cikin yan adam. Kad yuhish ba'd al qurra, ta yi wani ya karanta ya sha mamaki ko ma ya gigice ya ce ya za a yi haka, ya za a yi haka. Wa kad ya'taridu alaihi al-ba'd, wasu kuma za su ga cewa kawai za su dai mu'arada. Lakinnahu ar-rajul al-wahid fi at-tarikh alladhi haqqaqa najahan barizan, shine mutum na farko da ya iya cimma muradi mai ma'ana, ya kuma wato ya samu najahi, ma'ana nasara, ala kullum min al-mustawayin ad-dini wa dunyawi. Ya samu nasara a duniya, ya samu duniya, ya samu nasara a lahira. Shine mutum na farko cikin manyan mutane 100 da ya zana sunayensu, ya faɗi tarihin rayuwarsu da gwagwarmayansu, ya ce amma wannan mutum shine ya samu nasarar duniya da lahira. Sallallahu alaihi wa
Ala Muhammadin wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ya ce na'am, akwai annabawa da manzanni da masu hikima wanda suka fara isar da saƙonninsu, kuma saƙonnin nasu muhimmai, walakin nahu matu duna itimamiha, amma kamun saƙon ya kammala sun bar duniya, sun rasu, ko kuma wani abu ya faru, ko kuma kamar Annabi Isa alaihi salam Allah ya ɗauke shi, kal masih fil masihiyya, kamar Annabi Isa alaihi salam a cikin addinin al-masih, aw sharakahum fiha ghayruhum, ko kuma suna cikin yi wani ya zo shi ma ya dora akan inda suke, ko kuma wani ma ya riga su farawa, ka Musa fil yahudiyya, kamar Annabi Musa a cikin addinin Yahud. Walakin Muhammadan
Allahumma salli ala Muhammad.
Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wa huwa al-wahid alladhi atamma risalatahu diniya, shine wanda ya cika saƙonsa na addini, yadda ya zo da addinin daga A zuwa Z sai da ya kai shi. Wannan fa Kirista ne ke magana. Wata haddada ahkamuha, ya bayyana kuma hukunce hukuncen ɗaya bayan ɗaya, kuma wa amanat biha shu'ubun bi asriha fil hayati, a rayuwarsa kuma jama'u daban-daban ba Larabawa kawai duk sun shiga addinin musulunci. Wala annahu aqama janib ad-dini dawlatan jarida, tare da addini sai ya kafa daula kuma sai suka tafi tare, ga daula ga addini. Fa innahu fi hadha al-majal ad-dunyawi aidan wahada al-qaba'il fi sha'b, sannan sai ya hada al'umma ta zama abu guda. Kabilu daban-daban masu yaƙan junansu sai suka koma abu guda. Saboda mi? Saboda addinin musulunci al'umma ne. Inna akramakum indallahi ataqakum. Da wannan kalma manzo Allah ya iya hada Turkawa da Azarbaijawa da Larabawa da Saƙalibiyawa da Hausawa da Ibo da Yoruba da Fulani da Bare-bari da kowa, aka dunkule su aka maida su al'umma guda. Saboda haka musulunci al'umma ne, ba kabila ba ne.
Ba yare ba ne kawai. An lura ai. Al'umma ne, musulunci al'umma ne. Al misali, musulunci ya dunkula mutane sun zama al'umma, sun manta da su ƙabila wance ne, ko su jinin wane ne, ko su jinsin kazan wane ne. Duk musulunci ya, saboda ya ce inna akramakum indallahi ataqakum, saboda hankoron kowa ya samu yardar Allah, hankoron kowa ya ma Allah daidai, hankoron kowa ya samu aljanna, ya samu rahaman Allah ta'ala, ba ya zama wane ba. Bari ba mu dan misali wanda kila nan za mu iya ganewa cikin sauƙi. Alal misali, wannan garin na Katsina, garin Hausawa ne ko na Fulani? Na Hausawa ne. Asalin shi garin Hausawa ne, amma Fulani ke mulkin garin. A gidan sarautar kaje yanzu Fulani ne ke mulki. Wa ya taba da kai ya duba ya ce Fulani na mulkin mu? Saboda mi? Saboda akwai wani wakili da sunan addini yake magana kan kowa, kuma duk kowa ya sallama, saboda shi misali kakanninsu suka kafa daular addini din, kuma suke tafiyar da ita. Saboda kuma wanda ya taɓa cewa ai ba Fulatani ke mulkin Hausawa. An taɓa yin haka nan? Ba taɓa yi ba. Mai jin wannan? Akwai mai jin haka? Kano fa garin Hausawa ne da Jugunawa da sauran ƙabilu daban-daban, amma Fulani suke mulka. Ba wanda ya taɓa da kai ya ce ai gidan Fulani ne, ai kaza, ai kaza da sauransu. Haka kuma in ka je Daura, Daura garin me? Garin Fulani ne, amma Hausawa ke mulki. Wa taba cewa Daura Hausawa na mulkin Fulani? Akwai? To ka gani, saboda addinin Musulunci ana ganin wanda ke kan kololuwan shugabanci ko jagoranci wakilin addini ne. Tunda wakilin addini ne, kuma Allah ya ce inna akramakum indallahi ataqakum, to magana addini ake, ba magana kabila ko yare ko wani abu mai kama da haka. To haka musulunci ya iya tattara dukkan mutane yayi daula guda. A lokacin da Turkiya take ganiyanta, ita take jagorantar duniyar musulmi, tun daga Turkiya har Libya, har Saudiya, har Morocco, har Andalus, duka daga Turkiya ake cewa ga yadda za a yi. To kabila ɗaya ce, Turkawa ne, duk kowa ba Turke ne, amma kuma aka zanna lafiya lau, saboda musulunci al'umma ne, yana shakkala al'umma, ba kabila na kowa na nan da kabilansa, ba wanda aka shafe ma kabilansa aka ce shi ba ɗan kabila kaza ba ne ko ba jini kaza ba ne, amma ba shi ne priority ko kuma shi ne abin da yake gaba-gaba ba, wannan yana ƙasa. An lura. To shikenan. To sai yana magana yana cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya wahada kabilu baki ɗaya sun zama abu guda, wa shu'ubu fi umma, duk ya narkar da waɗannan kabilu suka zama al'umma, sunansu al'ummar musulmi. Al'ummar musulmi. Yanzu misali in ka tafi jamhuriyar musulunci ta Iran, al'ummar musulmi za kake gani, amma musulmi munan Farisawa ne kawai? A'a, akwai Azabaijawa, akwai Turkawa, akwai Turkmenisawa, akwai wane, akwai wane, kabilu ne daban-daban daban-daban, amma sunansu al'ummar musulmi saboda suna magana da yawo guda, suna da manufa guda, suna da jagoranci guda, suna da hukunci iri guda, saboda ka su al'umman musulmi sunansu. An lura ai. To munan ya sunan mu? Al'umman wa? Al'umman Najeriya. Yi mana. To a cikin constitution ya sunanka? Ɗan Najeriya. Sunanka ɗan Najeriya. Ko? To me Najeriya ta tanada maka gobe kiyama? Me ta aje maka gobe kiyama? Ban san ko tana da jaka da lahira ba, wanda in ka je zai tarbe ka. Tana da shi? Menene Najeriyanci? Najeriyanci rashin ruwa da Allah da annabi, rashin ruwa da addini, rashin ruwa da Allah. Shine ma'anar Najeriyanci, rashin ruwa da Allah. To kai ɗan Najeriya ne.
In ka ce kai al'umma ne, sai mu ce me mai da ka al'umma? Ina jagorancin ku kwara ɗaya? Wa ke magana da yawunku? Ko sai mu tambaye ka wannan, wa ke magana da yawunku? Ina jagorancin ku? Ban san ko an bambance tsakanin kabila da jagoranci na al'umma ba, al'umma da kabila. Wa wada laha kullu usas hayatiha, manzo Allah ya tsara mata turaku na rayuwa, ya kuma tsara masa al'amuran addinin su, sannan kuma ya sa suka shiga gaba domin wato wayar da kan duniya a lokacin rayuwarsa. Saboda haka ya fara rayuwar shi ta saƙon addini kuma ya kammala ta. Wannan yana cikin Almi'atul Awa'il, littafi ne, shafi 33. Akwai wani shi kuma Jebun Wukili Bab, ya ce abinda muke so mu ce shine yaɗuwan da'awan addinin musulunci ko ma yastahiqul inbihar, ya kamata ya burge kowa yadda addinin musulunci ke tafiya yana yaɗuwa da kuma ci gabansa tun da ya fara bai datse ba tsawon shekaru ƙarni 14 da wani abu, amma tafiya addinin musulunci ta datse ba, mutane ma na ta shiga har yanzu. Abinda muka gani a Madina har yanzu akwai yiwuwan maimaituwansa inda zai samu yanayi, inda addinin musulunci ya samu yanayi a wani wuri, abinda ya maimaita a Madina zai sake maimaituwa na yan uwantaka da haɗin kai tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, tsakanin ƙabilu da sauransu, duka a haɗe a zama abu guda ƙarƙashin jagoranci guda, duk za a yi. Ya ce saboda haka ne ma mutanen Indiya suka karɓe shi, wal Afarika, hadda mu mutanen Afirka suka karɓe shi, wal Atarak da Turkawa, wanda suke karatun Ƙur'anin ma sai da suka koya, haruffan Ƙur'anin ma wasu ba su fita bakin su sosai, amma sun koya, duk da cewa addinin nan ya tsufa ya daɗe shekara 1400 da wani abu. Akwai wani shi ana ce masa Bosworth Smith. Bosworth Smith ya ce laƙar kana Muhammadun ƙa'idan.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Lalle Muhammadu jagora ne siyasiyan, wanda ya iya siyasa, ya san kan gadon tafiya da al'amura, wa za'iman diniyan, kuma shugaba ne na addini, fi anin wahid, lokaci guda. Lokaci guda shi jagora ne, lokaci guda kuma shi ƙwararre ne a ɓangaren siyasa. Wannan akwai wani mutumin Kuwaiti yana takalidi da, ina jin ko Atula Hakim ne ko wani yake takalidi da shi cikin maraji'a da manyan maraji'a ɗin nan. To sai shi Ayatullahin ya rasu. To bayan rasuwan Ayatullahin sai yana neman wa zai takalidi da shi. Sai yana zuwa yana tambayan maraji'ai. In ya je wurin marja'i sai ya interview da shi, ya ga ina ya sa gaba, ko zai mika abin nan ɗinsa ya zama shine marja'insa. To shikenan, lokacin Imam Khomeini yana nan Najaf yana gudun hijira. To sai je samu Imam Khomeini, sai rahmatullahi ta'ala alaihi, sai tambaye shi, suna tattauna, sai ce amma kai ayyuha sayyidul jalil, ya kai wannan sayyid mai girma, mutumin ƙwarai, me yasa ka sha bamban da mutane? Me yasa kai ka sha bamban da sauran malamai? Yace ta ina na sha bamban da malamai? Yace kai kana maganan siyasa, malamai duk wanda naje na tattauna da shi ba mai magana akan siyasa, amma kai kana magana akan siyasa. Yace ya haka ne, umarnin Allah ne. Sai ce mashi hal kana Muhammad
اللهم صل على محمد
nabiyan wa qa'idan amla? Shi annabin nan annabin Allah ne mai isar da saƙonni kamar yadda annabi Haya da annabi abin nan annabi Zakariya da sauran annabawa suka isar da saƙo, ko shi annabi ne kuma lokaci guda jagora ne? Sai ce annabi ne kuma jagora. Ce yawa, to ka gani. Sai ce Amirul Mu'minin Ali shin imami ne kawai ko imami ne jagora? Sai ce imami ne jagora. Sai ce to kuma gashi Allah ta'ala ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To da shi da su muke koyi, saboda haka muke yin siyasa. Ya zama musulmi sun iya siyasa kuma suna da jagoranci a ƙarƙashin addininsu.
Sai ce, to me hadafinka na ƙarshe, me kake so ka cimma? Ya ce in kori Amerika daga dukkan baki ɗayan yankin nan.
Salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sannan in kori mashawartan Amerika 38,000 da suke warwatsa cikin ƙasashen musulmi, duk sai na kore su. Sai ce sai na shuru ina ce wannan irin mutum ne. A lokacin Sha yana da sojoji kusan rabin miliyan, sannan akwai sama da jiragen sama 3,000 a yankin baki ɗaya. Waccan ƙasa na da kaza, waccan ƙasa na da kaza, akwai manya-manyan jirage na yaƙi, akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai dukiya. Amma ga wani mutum cikin wani ɗan gida, wani ɗan gida kamar haraba haraba, amma yana cewa zai kori Amerika. To shine ya fito na ba da labari cewa na tattauna da malamai, ni na tabbata malaman nan dai ba mahaukata ba ne, masu hankali ne, amma kuma na ji wata magana ta ɗaure mana kai. Ya ce hadafi na kenan. Ya ce a kwana a tashi, a kwana a tashi, ran nan kawai sai na ga hotuna Imamu na saukowa daga jirgi daga Faransa ya dawo gudun hijira, ana riƙe da shi, miliyoyin mutane sun tarbe shi, ya kafa daular musulunci.
Salli ala Muhammad.
Ya ce lalle kai dan amirin mu mai dan Sayyida Zahra ne.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To yanzu cikin wannan satin, ko in ce muku jiya da shekaran jiya, Amerika na nan na jigilar jiragenta na ruwa da na sama suna fita daga yankin baki ɗaya.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allah kara ma lafiya. Ya ilahi.
Jiya akwai wani jirgi wai B2 bomber wanda ke jefa nukiliya, bam ɗin nukiliya. Jiya ya tashi ya kama da wuta daga sama ya faɗo. Yanzu Amerika na ta fitar da jiragen ruwanta baki ɗaya da jiragen sama, saboda an lalata sansanoni sama da 20 da wani abu nasu. Kuma duk kowace ƙasar musulmi an ce su fita kawai. Yanzu suna ta fita, yarjejeniya aka yi da sa hannu da komai, za a ina jin kamar gobe Juma'a za su sa hannu. Amma wani ɓangare ne yarjejeniya har ta fara aiki. Imamu ya yi gaskiya, ya ce zai yana so ya kori Amerika daga yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Yau ga mun gani Amerika na fita cikin ƙasƙanci. Allah ya ƙara masa rahama. To shi ne fa. To ya ce ƙa'idan siyasiyan waza iman diniya. Yawwa. To kaga amfanin haɗuwan mulki da addini. Har yau kuma ba a tuhumi Iran, wannan duniya ta kafirci a zalimai ba su tuhume ta da cewa ta keta dokar yaƙi ba. Har yau ba a ce ta ana cazarta bana laifin cin zarafin ɗan adam ko dokar yaƙi ta duniya har yau, saboda Alkur'ani suke bi, suna bin karantarwa Alkur'ani, ba sa kai hari sai sun gaya mutane kowa mai son ran shi ya bar wajen, kuma soja suke hara da bariki. Saɓanin sauran Isra'ila da makamantansu da Amerika, makarantu da asibitoci suke hara da kasuwanni da tituna. Amma su wanda abin nan wanda suke hara su suke hara. Har yau ba a caje su ba, duk da ake son a makala masu laifi, ba a caje su da cewa sun kai hari a inda farar hula suke ko inda bai dace ba, babu. To ka gani malam, alhamdulillah ala ni'matil islam. Lakin lam takun ladaihi ajrafatu rijalid din. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, inji wannan Kirista Bosworth Smith, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi bai da ajrafa. Ajrafa takama da jin kai irin na malamai, amma wanda yake banci malamai. Ka san malamin ya bunƙasa zai yana takama ko? Yawwa. To baya da manzon Allah baya da takama irin ta malanta ta malamai.
Kama lam takun ladayhi fayaliqu mithl qayasira, baya kuma da wato rundunoni ko wasu wannan masu zara idanu irin na manyan sarakuna. Kamar yanzu ka je Kaisar, Kaisar shine sarki, babban sarki. Qayasira sarakuna, manyan sarakuna na duniya. In ka je runduna nawa zaka iske kamin ka je inda yake? Manzo Allah baya da wannan. Walam takul ladayhi juyushun mujayyisha, baya da wannan wato ainihin taron sojojin da ba su da iyaka. Au harsun khas, baya da masu tsaransa na musamman. Kaza na cewa abin nan masu gadin shugaban kasa ko na musamman, sojojin musamman masu gadi. Au kasarin mushayyad, bai da wata fada da aka gina ga ta nan kowa ya zo ya gani. Au a'idun sabit, bai da kuma albashi da ke iske shi duk wata. Amma ya gina duniya, ya gina addini, ya gina duniya da lahira lokaci guda. In ji Kirista yake faɗin wannan. Idza kana li ahadin an yaqula innahu hakama bil qudra ilahiyya fa innahu Muhammadun.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Duk wanda ke ganin ya gina kansa ko ya gina mulki ko daula da sunan Allah, to Muhammadu na gabansa sallallahu alaihi wasallam. لأنه استطاع الإمساك بزمام السلطة دون أن يملك أدواتها. يا ملكي bannan masarauta da sarauta da iko da mulki ba tare da kayan da ake mulki da su ba, irin sojoji, kuɗaɗe, gidaje, barazana, gonaki da sauran irin waɗannan tarkacen. Waruna an yi sanu ahluha, ba tare da kuma mutane sun baki ɗayan mutane ne suka goya masa baya ba, 'yan tsiraru ne masu rabo suka goya masa baya. Akwai wani mufakkiri mutumin Faransa shi ma ana ce mashi Lamartine. Idza kanat at-tawabid allati nuqisu biha abqariyat al-insan, idan ma'aunai da muke auna zakakurancin mutum, a ce wani zakakuri ne, shine abqari, wani zakakuri ne, hiya sumul gaya wan nata'ijil mudhilati lidhalika, shine zama mutum yana da babban hadafi kuma ya cimma hadafin nasa, yana da wata manufa da ya sa a gaba kuma ya cimma wannan manufar. In shine ke auna kaifin hankalin mutum. Ragama qillatul wasila, tare da ba da kayan aiki. Faman zallazi yajru'u an yuqarina ayyan min uzama'i tarikh, wane ne zai kwatanta dukkan manyan duniya da tarihi ya kiyaye sunansu? Dada Aristo ne shi, ko kuma abin nan ne Platon ne shi, ko shi wane ne shi, duk koma wane ne wanda suka kafa tarihi a duniya na sarauta ko na ilimi, wane ne zai iya kwatantawa ayyin min al'uzama tarikh al-hadithi bin Nabi Muhammad?
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Waye sai ya goga kafadarsa da wannan bawa na Allah fi abqariyati, a cikin zakakurancinsa da hangen nesansa. Fa haula al mashahir qad sana'ul asliha, wayannan wanda suka shahara nan wayansu sun kera makamai, wasannar kawanu sun yi dokokin da suka kyauta rayuwar mutane, wa kamar imperatoriyar sun gina manyan gwamnatoci. Falam yajnu illa amjadan baliya, ba abin da suka cimmawa sai suna na ɗan lokaci. Mussolini, Hitler, ko wa abin nan Bolshevik, wane ne sunansa, Lenin, Mao, sun kafa, amma sai suna. Sunan ma yana bin iska. Wanda ya shekara 100 yanzu bai san ma Mao ba, bai san Bolshevik ba, bai san wannan Mussolini da sauransu da sauransu. Lam talbas an tahattamat baina zaharanayhim, hatta ma wasu suna raye sunan nasu ya ɓace, daula ta rushe, amma banda Annabi Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wannan Kirista ne ke faɗin wannan. Ku kwatanta da abin da Banu Umayya ke faɗa game da manzon Allah, ku kwatanta da abin da Kirista yake faɗa. Kun ga ashe akwai haƙiƙa wadda hankali da ƙwaƙwalwa za ta iya hasashe ko ta hango. Wayannan mutanen sun yi amfani da hankali, sun yi amfani da ma'aunai na hankali. Ashe wa'ancan ɗin ma Banu Umayyan suna da hankali, kawai sun binne hankalin ne suka fi son zuciyarsu, suka tozarta manzon Allah, suka tozarta 'ya'yansa, suka tozarta saƙon.
Amma ga wasu su ba musulmi ba ne, amma ga abin da suke faɗa game da annabi da addininsa sallallahu alaihi wa alihi. Akwai wani Hindus ne ma shi, mutumin Indiya ne mai bautan irin masu bautan shanu ɗin nan, Hindus, Shand Sharma sunansa kenan, Shand Sharma. Kana Muhammadun
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ar-ra'afa, ra'afa, shi manzon Allah rahama ne. Haka ya ce Muhammad rahama shine ra'afa, tausayi. Annabi tausayi ne, wa tsiba, kirki, tausayi ne da kirki, bi ainiha, tsantsa, tsagwaro, madara.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wannan mai bautar shanu ne. Wallazina min haulihi kanu yash'uruna bi ta'thirihi wa lam yansawhu abadan. Duk wanda suka tare da shi, kusa da shi, ko suke biye da shi, ba za su taba manta shi ba har abada, saboda suna jin tasirinsa, hatta da baya nan suna tare da tasirinsa. Akwai wani shi ma mutumin Faransa na tsammani, mufakkir al-ma'ruf, ana ce mashi Bernard Shaw, a cikin littafinsa Al-Islamu Sadiq, musuluncin gaskiya, sunan littafin kenan. Innal alama ahwaja ma yakunu ila rajulin fi tafkiri Muhammadin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Yace wannan hargitsatsiyar duniyar da muke zaune ciki tana buƙatar wani mutum mai tunani irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya ilahi.
هذا النبي الذي وضع دينه دائما موضع الاحترام والإجلال. Wannan annabin da ya sa addininsa ana kimanta addininsa da mutunta addininsa. Fa innahu aqwa dinin ala hidam jami'il madaniyat, shine addini mafi ƙarfi a cikin dukkan tarihin ci gaban ɗan adam. Tada daular Inka ne, daular Farisa ne, daular Rum ne, daular ina ne dai, Habasha ne, daular duka, da tarihinsu da rayuwarsu da tasirin da suka yi, to manzo Allah ya doke su a wannan fage din. Khalidan khulud al-abad, addini kuma zai tabbata ma daman abada na nan, ma'ana yana na har abada. Wa inni ara kathiran min bani qaumi qad dakhalu hadha ad-din ala bayyina. Naga kuma danginmu, yana faɗa danginsa Turawa, ce na ga dangi na duk sun shiga wannan addinin amma ido buɗe, bisa basira, sai da suka yi bincike suka natsu sannan suka shiga. Shine ala basira, ala bayyana. Wa sayajidu hadha ad-din majalahu al-fasih fi hadhihi al-qara. Lalle addinin nan zai samu mashiga a cikin wannan yanki namu kuma mai yalwa, yani Europa, Europe kenan. Addinin nan zai samu mashiga a Europe. Wannan ya faɗi wannan magana shekaru da yawa, tun karnin baya ya faɗi wannan magana. Amma addinin yanzu ana maganan cewa nan da wasu shekaru kamar 25 zuwa 30 addinin musulunci zai zama shine na biyu a Europe, musamman Faransa da Ingila. Zai zama shine addini na biyu daga addinin Kirista sai shi. Wa natijatin lijahali aw ta'assub qarrasa maulidin Muhammadin sura qatima. Saboda wato ainihin jahilci da ta'assubanci sun mai da addinin annabi sun sa mashi bakin fenti, sun shafa masa bakin fenti. Yace mutanen Turawa haka suke, sun shafa ma addinin bakin fenti saboda ta'assubanci da kuma wato ainihin jahilci. Yake cewa laqad kanu ya'tabirunahu aduwwan lil masihiyya, sun ɗauka addinin musulunci yana gaba da Christianity, yana gaba da Kiristoci ko addinin Kirista. Yace amma lakinnani ittalatu ala amri hadha rajul, na tsaya tsayin na dubi addinin, na dubi wannan mutum, wato yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na karance shi da kyau da kyau. Fa wajadtuhu ujubatan khariqa, kai mutumin nan abun mamaki ne, abun mamakin kuma da ya wuce hankali.
Tawassaltu ila annahu lam yakun aduwwa lil masihiyya. Ƙarshe na gano cewa ba yana kiyaya da addinin Kirista ba ne. Manzo Allah baya kiyayya da addinin Kirista. Ya ga musulmi yana faɗa da Kiristoci, to kaman ya jahilci addinin musulunci dan bai san manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah mai tsira da aminci, lokacin da Habashawa suka zo a wajensa, ai Habashawa sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tawagarsu, sai manzon Allah ya saukar da su. Sai sahabbai suna ɗawainiya, wannan ya kawo kaza, wannan. Sai manzon Allah ya ce ku ƙyale su, wannan ni zan masu hidima da kaina. Innahum kanu li ashabina mukrimi, sun girmama sahabbaina da na tura su a can, ni kuma ni zan girmama su da kaina. Sai manzo Allah ne masa hidima, ya kawo masu abinci, ya kawo masu ruwa, ya masu wannan, ya masu wannan. Kiristoci ne.
Salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lokacin da nasaran Najaran suka zo domin yin mubahala, manzo Allah ina ya saukar da su? Masallaci. Masallaci sai ma aka raba masallacin gida biyu. Su suna kallon Baitul Maqdis, manzo Allah na kallon alqibla. In wannan suka yi nasu, sai wannan sai nasu. Wannan lokaci ma da ya shiga gida sai aka ruga aka ce, ya Rasulullah, suna coci a cikin masallacin ka, suna haluluya a cikin masallacin. Sai ce ku ƙyale su abun su a cikin masallacin Annabi. Sai kaga musulmi na faɗa da ma'abocin addini samawi, saukakken addini da saukakken addini ana faɗa, jahili ne. Saboda bai da za a yi Allah ya saukar da addini kuma ya saukar da wani addini sannan ya kawo abin da zai haɗa faɗa a ciki, babu. Na'am, ana jihadi, ana samun jihadi na addini. Idan Kiristoci suka ce sai sun mai da musulmi Kiristoci, to kaga ya zama faɗan addini. Idan musulmi suka ce sai sun mai da Kirista ya zama musulmi, ya zama faɗan addini. Amma tambaya, faɗan Najeriya da ake samu tsakanin Kirista da musulmi, faɗan menene? Faɗan siyasa ne. Faɗan siyasa, wa ya fi 'yan majalisa, wa ya fi samun budget, wa ya fi samun kuɗi, wa ya fi samun ministoci da makamai, ko ba ka ba ne? Yawwa, saboda haka kaga kenan ashe in aka samu irin wannan rigima, aka ce ga yana ana rigima tsakanin Kiristoci da musulmi, to lalle bai kamata ka shiga ba. In ma da hali su tunda su Kiristoci su ne tsiraru, sai ka ba su mafaka, ka tsare masu jinanansu da mutum. Yau ban sani ba ko ina wakilan dandali, na tsammanin sun je ziyara a fadan sarki a yau ɗin nan. Akwai kwamiti, alhamdulillah, da aka fara shi daga nan. Shi kwamitin ya ƙunshi Kiristoci, ya ƙunshi musulmi, musulmin kuma ya ƙunshi 'yan Izala, ya ƙunshi 'yan ɗariƙar Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya da 'yan ahalul Ƙur'ani. A nan nan wannan nan nan nan.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwamitin na nan na zaune-zaunensa domin samun wahada da fahimtar juna da kauce ma amfani da addini domin rigingimu na siyasa, ko kuma Turawa ƙasashen waje su yi amfani da wani ɓangare su afka wani ɓangare su kwashi arzikinmu, su haɗa mu rigima su kwashi arzikinmu. To ya za mu kauce ma wannan? Goba lura ba. Yauwa, muka ce wanda ke so ya yi kira zuwa ga nasa addini, to ya buɗe group ɗinsa, sai ya ce ina kira saboda aya kaza ta ce kaza a cikin Bible ko Alkur'ani, shi ka kira. Amma mu haɗuwan mu ta ya za mu fahimci juna, za mu taimaki, ya za mu mu ceci mu yi al'umma hidima, ya za mu je mu fito da 'yan prison mu biya musu tara, ya za mu je asibiti mu taimaka, ya za mu share titi, ya za mu kwashe gwata, ya za mu ziyarci marasa lafiya, ya za mu yi kaza mai kaza, ya za mu haɗu mu hana tashi rigima addini. Shine muhimmancin kwamitin. To yanzu ya fara aiki, ko da ba riga an kawwana shugabanni da sauran abubuwa ba, ana yana matsayin riko. Muna fata wannan kwamiti Allah shi masa albarka ya haɗa shi. Sun ka gana musulmi na rigima da wanda yake da saukakken littafi, to ya jahilci addinin da yake yi. Ina kyautan su ma kiristan haka nan. In kaga kirista na faɗa da wani mai addini, shi ma ne kamar ya jahilci addininsa. Don Annabi Isa alaihi salam ba da za Allah ta Allah ba annamimi ba ne.
Ya kawo addini, ya kawo wannan addini, sai ya ce ku je ku yi faɗa, sai ya haɗa ciki, sai ya faɗi abin da za a yi faɗa. Akwai? Babu. Amma radda wani ya ce sai ka koma addini na, to sai ka zage dantse, jihadi ya zo. Ko ba lura ba? Yawwa, ko da ƙarfin to sai ka koma addini na, to jihadi ya zo. Amma in banda haka nan, la yanhakumullahu an alladhina lam yuqatilukum fid dini an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Allah bai hana ku ba ga wanda ba su yaƙe ku a addini ba, ku yi zumunci da su, ku yi alheri, ku yi musayan alheri tare da su, ku yi musu adalci, wa tuqsitu ilaihim. Ala iya halin, lokaci ya ruske mu, bari in karkara wannan. To sai ya ce lalle manzo Allah ba yana gaba da kiristanci ba ne, bal yajibu an yusamma munqidhal bashariya, kai sunan annabi mai tsama da dan adam. Inji Barnashu, annabi abin da ya cancance shi a ce masa mai tsamar da dan adam, wato dan adam din ba tare da la'akari da addininsa ba, cewa addini kaza yake ko addini a shi dan adam, in dai dan adam ne to za a tsamar da shi, ko ya inganta rayuwa, ko ya hada da addini, ko ya zauna lafiya, ya rayu lafiya. Wa fi ra'ayi annahu law tawalla amra al-alam al-yau, a cikin ra'ayina, inji Barnashto, a cikin ra'ayina da manzon Allah yana nan sallallahu alaihi wasallama, kuma aka bashi al'amarin duniya ya kula da shi, law fiqa fi halli mushkilatina bima yu'minu sala, zai warware mana matsalolinmu. Akwai wani mai rubutun ya ce manzon Allah kamun ya gama shan kofin shayi ya warware matsalolin duniya kakakaf. A kofin shayi a hannunsa, kamun ya gama sha duk ya warware matsalolin duniya. Can kaza za a yi, da an yi kaza, an yi kaza, komai ya warware.
Salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Insha Allah. Thomas Carlyle ya ce falam ko hadha rajul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Ina ganin gara matsaya da yake lokaci ya riga ya tafi. Za mu ce za mu riƙa ɗaya kamar ƙarfe kamar da rabi insha Allah, saboda na nesa da kuma mata da yara akan shiga duhu ba su kai gida ba insha Allah. To wannan shine wato muƙarana tsakanin abin da Banu Umayya suka yi ma addinin musulunci da abin da yadda Turawa masu hankali da ilimi suke kallon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna tsammani, bari in tambaye ku, kuna tsammani da 'ya'yan manzan Allah suna rayuwa tare da waɗannan mufakkirai da suka irin waɗannan maganganu, kuna tsammanin za su kashe su? Ba su kashe su ba, za su yaƙe su ba. Saboda gashi manzan Allah baya nan, amma irin yabon da suke mai kuma bisa haƙiƙa, kuma su ba musulmi ba ne. Saboda haka Banu Umayya lalle sun taka mummunan rawa wajen ƙiyayya da gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Insha Allah gobe za mu dora bi iznillah. Assalamu alaikum warahmatullah.
على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
إن شاء الله.
Dan ƙara mana yau. Akwai makaranta ta Haidar ta zaure wacce ake gudanarwa nan a nan sabon markas. To sun ba da hutu sai ranar 17 ga wata, saboda ɗaliban su ji wannan sanarwa, sai ranar 17 ga wata za a dawo. Amma wadda ake nan kawai a nan markas, amma wacce ake gudanarwa a tsohon markas da su za su ci gaba da karatu. Amma wadda ake a nan to sun ba da hutu sai ranar 17 ga wannan wata ɗalibai.
To.
Akwai ɗan uwa, Allah shiga gafarta ma.
To. Allah. To, ikon Allah. To ina da ruwan Karbala yanzu ban sani ba, sai na duba insha Allah.
Allah shiga ta bani. Akwai baran addu'a, akwai ɗan uwa Harisi nan a wanda ke ce masa Ibrahim Officer, yau take cika shekara 2.
Allah ji kanta da rahama, Allah jaddada mata rahama.
Ina neman addu'ar su malam da sauran yan uwa.
Allah jaddada mata rahama.
Murtala Mu'azu yana buƙatar addu'a bisa ga lalurar da ta same shi.
Allah shi yayi masa.
Allah ya sarki ya karɓa mana. Wannan shine ƙarshen wannan jalsa, kamar da su malam suka ce za a riƙa tsayawa daidai da rabi, saboda yan uwa mun yi la'akari da masu tahowa daga garuruwa daga nesa.
Sai muka ɗan haska masu wasu malam haka, to kuma insha Allah dan su samu su isa gida da kuma ma nan masu nesa, masu tafiyar ƙasa. Allah shi ta mana, Allah ya taimaka.
To Allah ta'ala ya taimake mu.
Muhammad wa alihi tayyibin tahirin.
Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya ba mu albarkacin Ahlul Baiti alaihi salam, ya arzuta mu cetonsu da kuma ziyararsu a nan duniya. Allah ya inganta lafiyansu. Bi haƙƙi Muhammadu wa alihi tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.